Allah, yanzu gashi nan na zo gurin Garzali Miko, yaro na tsohon kamfani na, amma yanzu ya fi ƙarfi na, na baro kebi inda zan shiga. Don haka a yanzu Garzali Miko, shekarun Kano da kake so ka zama dan Crude Oil, sannan ka zama dan gwangwan, duk wata harka da ka zo a rayuwar duniya ya kai wasu shekaru kafin Allah ya fara daga lamarin ka. Da ka zo harkar fim, ai ba haka zo ba kawai ɗaukaka ka zo ka zama jarumi kake samun kuɗi a ko ina da ka sha wahala. Yanzu kana nufin da ka je Crude Oil ko ka harkar je harkar gwangwan kawai ka yi arziki?
To, abin da nake so in sanar da mai gida na Malam Ibrahim Sharukan. A duk sana'ar duniya ana yin ta ne don nasara.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗa, na samu nasara, na zama jarumi. Ai ka zama jarumi ba shine ka zama mai kuɗi ba. Na zama jarumi, alhamdulillah. Amma abin da nake so Malam Ibrahim Shakku ya kare kai, masoyin Annabi ne. Kuma na sani.
Sallallahu alaihi wasallam, sosai
Manzon Allah ne ya ce duk gurin da kaga kana rayuwa ba kai nasarar da kai ka gamsu da ita ba, ka hijira zuwa wata. Saboda haka dama ita Najeriya ai dan shekara 35 ɗin kamar ni baya yin irin wannan kuɗin.
Kan na katse shi kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda kai nasara ka gode wa Allah a inda kake, kar ka manta baya a dukkan lamarin rayuwa.
To dama a bidiyo na me nace? Nace na yi nasara, nace a nan din ma nake so in samu jari. Amma a cikin masana'antar waye mai biliyan 100?
Wani a to inda kake so ka je ka faɗa waye mai biliyan 100?
Dangote.
Dangote a gwangwani ne?
A crude oil.
A to yanzu kai kake gani?
Crude oil. Akwai dan gwangwan ɗin da yake da biliyan 50 wallahi.
To ai kuma arzikin da ka samu da wanda suke da arzikin.
Arziki daban ba, kuɗi daban. Arziki Allah zai iya baka ya'ya 30 ma arziki ne. Ni kuɗi na ce.
To ai gaba ɗayan gwangwan da yan crude oil ɗin ba wanda ya kai Dangote gurin da kake so ka je.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, irin wannan tunanin namu ne yasa kullum ba ma kuɗi, sai mu riƙa ganin ba wanda yake da kaza. Ka gane me nake nufi? Amma akwai ba masu kaza. Kai da kake rayuwa, kai kana rayuwa da masu kuɗi, ka san akwai masu kaza ɗin.
Sosai ina rayuwa da
Saboda haka ni me yasa yan fim tun daga ranar da nace ina so in zama ina harkar biliyoyi ba sa so? Me yasa?
A to me yasa kai dan me zaka raina harkar fim? Ba Tai mana riga, tai mana wando, ta kai mu gaban manzon Allah.
Ba raina ta ne ba. Sallallahu alaihi, ni ma ta kai Yanzu Malam Ibrahim, kai yanzu a harkar fim, kuɗin da ka samu irin kuɗin na samu?
Ba so ɗaya ba so biyu ba.
Kuɗin da kai ka samu?
In kai haƙuri kai ma za ka samu.
To ai ba kowane ɗan adam Allah ya halitta da sai ya yi haƙuri ba. Ka sani ko ba ni da haƙurin?
To kai kana so wai da ka je crude oil wai za ka yi arziki ko da ka je gwangwan basu da yara wanda kake tunanin za ka je gurin
Shine Akwai 'yan sa'ar rayuwa, ko ba ka yarda da 'yan sa'ar rayuwa ba?
Yan sa rayuwa duk sa'ar su ba za ka je lokaci ɗaya.
Akwai. To me yasa akai annabi? Akwai mutumin da kawai haifarsa aka yi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine sa'ar rayuwa.
Makurar dukkan zance ne.
A Najeriya fa aka yi Jonathan. Tun da ya taso bai sha wahala ba har ya zama shugaban ƙasa. Me yasa kake tunanin ni ba zan iya zama wani abu rana ɗaya ba?
Yanzu a Yanzu ba misali kana Ban so na shiga zancen Yanzu ba dan fim ɗin ne ya zo ce me kika baya ya baka shinkafa, dan crude oil ya baka.
To wannan matsala ta mu ce ta MP. Shi yasa ku dole sai an bulayi. Ni kuma ba zan bulayi ba.
A to shinkafa taimako ne?
Amma
Shinkafa ba taimako bace ba.
Ku ai a duniya ba kwa so a bar sana'ar ku saboda kun fi so kullum mutum ya kare wata rana ya zo a ɗora shi yana ciwon kansa, ku ɗora shi kuna ba shi 20,000, 30,000.
Mu ba Wannan ma
Ni kuma ba za a bani ba. To ba na son wannan arziki. Me yasa ba ka mun fatan wancan arzikin?
Ina maka wancan fatan a bidiyo na ma da
Yanzu kai mai gidana ne, masoyin Annabi ne kai.
Sallallahu alaihi
Dan Allah, dan Annabi, kai ka san akwai lokacin da nake fama bani da kuɗi.
Wallahi na sani.
Ina iya kiran waya in ce ka ban kuɗi?
A.
Ba na kira saboda me? Ita masana'antar a haka ta ginu. Ko kana da matsala ba za ka kira wani ba, da ka kira in ya baka gobe zai taya maɗiɗi da kai.
Gaskiya ne.
Ko kuma sai ka yi posting, ka yi godiya.
A, amma dai ban da ni. Eh, ban da ni. Eh, ban da ni amma.
Yanzu kamar shinkafa da aka bani, ka san me yasa ne godiya? Saboda ɗabi'a ce ta mutanen mu, ana so in kai abu ai godiya za a ji daɗi. Ka gane me nake nufi ai? Sannan kuma na faɗa, na ƙara faɗa, a masana'antar Kannywood ba wanda ya fi ƙarfin shinkafa.
Gane. A wallahi mun fi ƙarfin shinkafa.
Na rantse da girman Allah ba.
Wallahi mun fi ƙarfin shinkafa.
To ai bari in gaya
In ka faɗa ka kai wa kai wa Allah mutunci.
ka fi To gobe ka siyo kanta ɗaya ka raba wanda suke da buƙata.
Ai bai kamata in raba ba ne. In zan raba, zan raba a sirrance. Yanzu ka san na raba ne.
To ai dole ne.
Yanzu dan Allah.
Wallahi malam ya raba. Malam ya raba.
Ba na raba shinkafar ba. Ka gani na bada da fatte.
Eh mana, bari mana. Kana ji? Abin da nake nufi, abin da ba wanda ya fi ƙarfin shinkafa.
Eh, ina ji. Yawwa.
Ina nufin ba wai ba wanda zai iya siyan shinkafa, kowa ma zai iya siyan shinkafa. Amma abin da nake nufi shine ba wani mutum a Kannywood da in ka bashi buhun shinkafa guda Ai ba harshen kenan.
To ai magana gai mai harshen damu. Magana ce mai harshen damu. Ya za a ce yan fim wai ba su ƙarfin shinkafa ba? An fi ƙarfin shinkafa.
Abin da nake nufi ba su ƙarfin Ba wanda in ka ba baya so.
Wayanda aka bai ma wallahi sun fi ƙarfin shinkafa. Ka san me?
Eh mana, za su iya siya.
Ba wanda bai fi ƙarfin shinkafa, kuma su wasu gane ba ma, duk wanda aka bai shinkafa nan wallahi wanda ya bai shinkafa da ya taimaka. Saboda shinkafa da za a baka ta fi ƙarfin wannan tallan da kai.
To waye karɓo ya bayar?
Talla da kake yi, ɗan ƙaramin talla da muke karɓa yanzu miliyan 2, miliyan 3 ne.
Shi ne karɓo ya bayar, ba za a gode masa ba. Wa?
To ka zo an baka 20,000, kuma ka an baka shinkafa buhu 5.
To nawa ne buhun shinkafa guda buhu 5?
Shinkafar 60,000 ne da biyar. Dubu hamsin da biyar.
Eh, buhu ɗaya. To nawa ne buhu 5?
To gaba ɗaya bai kai miliyan 5 ba kuɗin.
A'a, nawa ne buhu 5?
Bai kai miliyan 2 ba.
Shi buhu 5, buhu 5.
Ba zai fi 250,000 ba.
250,000.
Da Allah, tun matasan mu masu aure da suke Kano ba wanda ya taɓa siyan buhun shinkafa biyar da shiga da shi.
A to
Ƙarya ne, babu wallahi.
Malam, ko kai baka siyan buhu 5 ka shiga.
Yara ka faɗa. Wallahi ina siya.
To me zaka To me zaka ka siya kai me da shi?
A yanzu ina da ita a Ina ci mana Ai ni ba taɓa cin abinci.
Sai kuma shi aka yi. Sai kai kuma ka kai.
Eh, sai na yi wallahi.
Wallahi malam.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Wallahi malam, ko mutane ko ba sa so abin da Nuhu Ko mutane suna so ko ba sa so, abin da Nuhu ya sai an yaba masa.
Sahad shaida ne. Da kurkura nake zuwa wallahi sai shinkafa. Eh, a abin yabo ne wannan.
Sannan kuma sannan kuma eh mana sannan kuma A mu shi nashi muka gani, ko ma wani yayi ba mu gani ba.
Ai ba shi kaɗai yayi ba, abin yabo ne. A da yawa mutane da suka raba, har mata ma raba su.
A wallahi shi kada to ai ba zuwa.
Wallahi mata Har su ta raba.
To wanda ta ba su sun gode masa.
Rarara ya raba. Aisha Umar ta raba.
Ai, Rarara.
Ni ma na raba.
Ai, Rarara ya raba.
Ali Nuhu ya raba. Sani Kandi ya raba. Dewa da wa'anda suka raba. Eh, Kandi ma ya raba dangin su wallahi.
Ni ma na raba wallahi. Ni ma na raba.
Eh, kai ne wanda baka raba ba kaje.
Ban raba ba.
Ta Nuhu, kana
Eh. Ni ban na yadda ni ban raba ba, alhamdulillah Nuhu ya ban shinkafa.
Yanzu ke bi da Allah baka bai dangin ka shinkafa ba.
Wallahi na ba su.
Tsakani da
Shi Alhaji ya sani.
Ka bar magana ai akwai abin da ba Wallahi malam.
Ai kowa ne ƙarfin sa ki ba. Yanzu ta Nuhu ma shi karɓowa yi.
Abin da Nuhu ya yi wa 'yan Kano.
Shi kuma ta Sani Kandi yanzu shi ya siya yau dangin sa.
Abin da Nuhu ya yi wa 'yan Kano da azumin nan.
Eh.